Oh, an kashe. Eh, tunda dai zai na rage wancan zai ɗauki wannan insha Allah. Ita wannan hasken ai ta fi ta isa mu gulab. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labari cewa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ya ce da babansa, ifa alma Umar, ka aikata abin da aka umarce ka, abin da aka umarce ka da shi. Ashe shi san dangane na cire wannan. Fatajidni insha Allahu min sabirin, da sannu zaka same ni in Allah ya so daga cikin masu haƙuri ala zalika, a bisa wannan. Fi kalamul gulam, a cikin bayanin wato maganar wannan ɗa na Annabi Ibrahim, akwai ma ya dullu ala kamala aqalihi, akwai abin da yake nuni a bisa cikar hankalin yara, wata azimihi lil ab, da kuma girmamawa da yake baban shi. Yanzu duk irin girmamawa da ɗa yake ma uba, akwai ɗan da za a ce uban shi ce zai yanka shi, ce ya yarda? Ai ba zai yi ba. Allah ma bai sa ya jarrabe mu da wannan ba. Wa imanihi bi risalatihi, da kuma imaninsa da manzancin, wato da manzancin baban shi, wa bi rabbihi, kuma da imaninsa ga ubangijinsa, allazi arsala abahu, wanda ya aiko baban shi, wa da'atu lahu, kuma yayi biyayya da kuma biyayya su zuwa gare shi, wa sabara ala tahammulil muna, kuma yayi haƙuri akan ɗaukar wannan jarabawa, wa radda al'amru ila Allah, kuma ya maida al'amari zuwa ga Allah. Wa quwwatin nafsi wa ma'rifatin anna Allah anna lillahi ibadan. Wato abin da zaka lura a nan cewa lalle Allah yana da wasu bayi sabiri na masu haƙuri alama kallafahum, akan abin da Allah, alama kallafahum Allah bihi, akan abin da Allah ya jarrabe su da shi, ya dora musu. Ma kana al'amr, duk yadda al'amari ya kasance da wuya, akwai masu iya aikatawa. Bayan bagi Allah ya karja huwa minhum. Irin waɗannan siffofi na mutanen kirki, wato ya kamata bayan bagi Allah ya karaja min huwa, wato ya kamata shi Annabi Ibrahim kai ya fita daga cikin irin waɗannan mutanen kirki, wato ya zamanto yana cikin su. Wa annal hayatad dunya fi janibil amrillahi laysat bi shay'in. Rayuwar duniya ta ɓangaren wato umarnin Allah ba wani abu ne ba. Dan rayuwar duniya kar ta hana mutum bauta ma Allah yadda ya ce. Rayuwar duniya kar ta sanya mutum wato neman jin daɗin rayuwar duniya kar ya sa mutum ya karkace ya bi abin da ransa yake so. Shine yake cewa ai qaba hajatul ab, shi dan ya biya buƙatar baban shi, allazi da arabahu, baban nasa ne, baban nasa Annabi Ibrahim ya roki ubangijinsa an yuhibbahu waladan, cewa Allah ka bani da. Kuma ba makauniyar addu'a yi ba, a addu'a yi wato cikin natsuwa, cikin hankali da tunani. Da ya tashi sai ya ce wato Allah yana roƙon Allah ya bashi ɗa, amma ɗan mina salihin, daga cikin mutanen kirki. Kar ka ce kai dan baka da ƴaƴa ka ce kai ta roƙon Allah, Allah ya baka haihuwa, Allah ya baka haihuwa. A ba hana ka roƙi haihuwan ba, amma ka roƙi Allah ya baka na ƙwarai. Yanzu wannan bai samu ɗa na ƙwarai ba? Ya samu ko? Annabi Ibrahim ya samu ɗa na ƙwarai wanda har ya yadda ya ɗauke, yadda ya kwantar da shi yanka ba tare da damuwa ba. Da shikenan Allah subhanahu wataala ya amsa addu'a Annabi Ibrahim inda ya bashi ɗa salihi. Wa tashribihi bi annahu Mimman yustajaba lahum da'awatuhum, wato ɗaukakar kuma ɗaukakar shi cewa shi Annabi Ibrahim ya kasance mimman yustajaba lahum du'a da'awatuhum, wato yana daga cikin wayanda ake kan amsa ma addu'o'insu inda rabbihim, a gurin ubangijinsu, wa gairu zalika, da wannan. Falamma aslama, yayin da
فلما أسلما وتله للجبين.
Na'am.
وناديناه أن يا إبراهيم.
Na'am.
قد صدقت الرؤيا. إنا كذلك نجزي المحسنين.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce falamma aslama, yayin da wato suka miƙa wuya su duka, da shi da uban da ɗan. Uban ya yarda ya yanka, shi ma ɗan ya yarda a yanka shi. Ka ba'a wan qada li amrillah ta'ala. Ga Annabi Ismail a kwance ya miƙa wuya ga umarnin Allah mai girma da ɗaukaka. To ana nan watallahu lil jabin, ya kwantar da shi akan, wato akan kwiɓinsa ya kwantar da shi. Ay sarrahu, ya kwantar da shi, wato wa kana zalika fi Minan, wa amara sakin ala halqihi, falam ta'mal shay'an bimani'in min al-qudratil ilahi, min qudratil ilahi. Wannan ya kasance a Mina ne aka yi wannan, amma ba Mina fa ta Najeriya ba, Mina ta Makka, inda alhazai suke zuwa su kwana nan, daga nan su wuce Arfa. A nan abin ya faru. Annabi Ibrahim ya ɗauko wuƙa ya ɗora ta ala halkihi, akan makoshin Annabi Ismail. Walam ta amal shay'an, amma bata aikata komai ba. Bimani'in min qudratin, saboda wani, wato saboda wani mai, wato wani umurni mai hani daga Allah. Allah ya hana wukan ta yi kaifi ta yanka shi. Min amrul ilahi, wato na al'amarin Ubangiji. Allah shi ya san yadda aka yi wukar take kama, ba wai tauri ne shi, ba tauri ne shi ce ba, a Allah subhanahu wataala ya shirya haka ne domin ya fitar da soyayyar da ke cikin zuciyarsa ta Annabi Ismail, kata wato kada zamanto ta jawo wani abu tsakanin soyayyar Allah da take a cikin zuciyar Annabi Ibrahim. Wani da haka aka yi mashi wannan jarabawa. Mana dainahu an ya Ibrahim, Ubangiji ya ce sai muka kira shi muka ce ya kai Ibrahim, kada sadaqata ru'ya, hakika ka gaskata mafarkin da kai, bima a tarbiyi, na abin da ka zo da shi, mimma amkanaka min amr zabahi, wato na abin da wato ka samu dama akan shi na al'amarin yanka wannan yaro. Ai yakfika zalika, wannan ma ya ishe ka, wato wannan jarabawa mata isa. Wa jumlatu nadiyan nadiya go ai jawabin ma inna kadhalika, ai kama jazainaka najzil muhsin. Allah ya ce mu kaman haka ne dai yadda muka sakanka maka, haka muka sakanka ma dukkan masu kyautatawa, masu kyautatawa li anfusihim, kawunan su, bi mutashamilin amri. Inna hadha.
إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم.
وتركنا عليه في الآخرين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, inna hadha, lallai wannan, wato wannan yanka, al-ma'mur bihi, wanda aka umarnin Annabi Ibrahim da shi, lahuwal bala'un ne ko?
Bala'ul mubin.
Na?
Bala'ul mubin.
Balagun mubin. Wato lallai wannan jarabawa ce mai bayyananna, ai iktiyaran zahira, wato jarabawa ce a bayyane. Wa fadainahu, Allah ya ce sai muka fanshi, ai al-ma'muru bi zabahi, wannan aka umarnin a yanka shi, wa huwa Isma'il, shine Annabi Isma'il, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata a ayar baya ko Allah ya ce wa fadainahu, sai muka fanshe shi. Shi wa? Shi Annabi Isma'il, bi zabihin, da wani abin yankawa, azimin, mai girma, ai bi kabashin min aljanna, aka bashi, wato aka zo Annabi Ibrahim da wani rago daga aljanna ma. Huwa allazi qarrabahu Habil, wato shi wannan rago da shi ne wato Habil dan wajen Annabi Adam, da shi ne wato aka yi masa jarabawa, da shi ne ya ibada, wato abin nan, wato qurba, wato ana a kawo wani abu na mutum biyu, a ce to idan wuta ta ɗauki wannan, to shi kenan shi a karɓi abin nan ibada shi, in ba ta karɓa ba, to shi ba a shi ibada shi ba. To su Habila da Kabila shine ko Kabila ne ko da Habila, to da suka yi akan rikici, wannan yana son shi, abin da ake yi a lokacin, Annabi Adam shi kaɗai ne a duniya sai 'ya'yan shi. To da haka in an tashi aure, matar shi tana haihuwan 'ya'ya biyu. In aka tashi aure, sai a ɗauki yar wannan wanda aka fara haihuwa tare da kanwashi, sai a ba kanan waccan, ita kuma waccan sai a ba wannan. Haka ake baya baya. To da aka zo kan Habila da Kabila, shi Kabila sai ya ce a shi fa bai yarda ba, shi wanda aka haife su tare yake so. A ji ɗan rikici, ɗan rigima. Shi wanda aka haife su tare ita yake so. Shi ne sai aka ce to yanzu kowa ya kawo abinda za a jarraba shi da shi. Shi Kabila ya kawo kayan gona, Habila ya kawo rago. Ana na ana saurare wanne ne zai ci jaraba, sai aka ɗauki ragon Habila, aka ƙyale kayan gona na Kabila, wanda yake nuna bai ci jarabawa ba. To shi wannan rago da Allah subhanahu wata'ala ya sa mala'iku suka ɗauke shi, sai aka yi zarce da shi aljanna, aka aje shi a can. To yanzu aikin shi na biyu ya zo, shi rago. Da can dai an ba da shi, dalilin ba da shi aka fasa yanka Ismail. To yanzu kuma gashi na wannan kuma, wannan na ɗan Annabi Ibrahim kuma, Annabi Ismail, tashi taro shi ma an yi wannan ƙurbaɗin da shi, an ba da shi a maimakon a yanka Annabi Ismail. Sai Allah ya fanshi, Allah ya ce wa fadaina, sai muka fanshe shi bi zubihin, da wani abin yankawa, azimin, mai girma, ai bi kabashi min aljanna, da wani rago daga aljanna. Shine wanda muka, kamar yadda muka bayani abin da ya gabata a can a ba ƴaƴan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sayyidi Ibrahim ay mukhbiran wa wasafahu bil azmati li'annahu asal al-ubahi, wato an kwatanta shi da girma, cewa bi zubihin azim, da wani abin yankawa mai girma. Me yasa? Li'annahu, domin shi asal ubahi, wato shine asalin layya, wannan rago da aka ciro aka yanka madadin Annabi Isma'il. Ai al-ubahi wal hadaya, wato shine asalin layya da kuma hadaya. Wa annahu rabada baina da'atayn, kenan shi wannan rago ya zamanto shine ya abin nan, ya kulla daidaita, ya daidaita wato tsakanin wayannan ayyukan alkhairi guda biyu.
Can Habila da shi aka kuɓutar da shi, sannan gashi kuma wannan rago an zo an kuɓutar da Annabi Ibrahim da shi, an kuɓutar da Annabi Ismail da shi, ya zamanto ba a yanka shi ba, sai aka yanka ragon. Wada'atu Ibrahim ma ibnuhu sabiran, wato wannan shine wato a biyayya na Annabi Ibrahim tare da ɗan shi masu haƙuri. Fakabbala maratayn, an karɓi ibada da aka yi da wannan rago haka shi biyu, wancan da wancan. Wa tarakna alaihi fil akhirin, kuma wa tarakna alaihi, muka bar shi, ai a bakaina muka wanzar da shi alaihi akan shi fil akhir, cikin mutanen ƙarshe. Ma'ana muka bar wato shi wannan yanka da aka yi ya zama ibada, haka mutane za su ta yi har ƙarshen duniya.
سلام على إبراهيم.
Na'am.
كذلك نجزي المحسنين.
Na'am.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce salamun minna, wato aminci daga gare mu ya tabbata ala Ibrahim, akan Annabi Ibrahim. Ya to ya cika cikakken kalilu din, tunda har ya yarda ba zai hada soyayyen shi wannan ɗana shi ba da soyayyen ubangijinsa ba. Ya ce ya yarda ya yanka ɗan nashi dan soyayyen ɗansa ta fita daga cikin zuciyarsa, ta zamanto soyayyen Allah ce kawai a cikin zuciyar shi. Kazalika, Allah ya ce kama jazaina ku, kamar yadda muka saka mashi, najazul muhsin, haka muke saka kawa, muke wato mukan sakan kawa almuslimin, masu kyautatawa, la anfusihim, ga kawunansu. Innahu, lalle shi Annabi Ibrahim, min ibadin mu'minin, yana daga cikin bayan mu'minai, mu'minan ma na gidi ko gangaran din.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Na'am.
وباركنا عليه وعلى إسحاق. ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa basharnahu bi Ishaq. Sai muka ma Annabi Ibrahim da bisharan da Ishaq. Istadalla bi zalika ala anna zabih ghayruhu. Wato ana nuni da wannan aya. Ana nuni akan cewa lallai abin da Annabi Ibrahim ya so yanka, wato ba wani ne bana ba, dan wasu sa cewa ai Annabi Ismail ne aka so a yanka. Kuma bashiruna huna ay al mala'ikatu alladhina ja'uhu ala sifatin biyu, wato aka ce an mashi bishara bi Ishaq da Annabi Ishaq, wato wanda za a haife shi daga baya. Ita wadda ɗin nan da ba ta haihuwa, to ita ma Allah zai ba ta ɗa yanzu, amma ga sunan shi ma tun ma ba a haife shi ma, amma ga sunan shi Ishaq. Wannan yake nuna cewa wato amma wato wayan suka bishara din gare shi mala'iku ne, allazi ya'uhu ala sifatil biyu, wanda suka zo mashi akan siffar baki, suka zo mashi a siffan baki, fi tariqihim ila alquran Lut, suna kan hanya ne za su tafi garin Annabi Lut, su je su hallaka garin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce basharnahu bi Ishaqa nabiyya. Anan ne sai suka ma Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim suka mashi bishara cewa zai haifi ɗa, kuma ɗan ma sunan shi Ishaq, kuma ma bayan Ishaq ma kuma annabi ne. Me ya ja wannan? Saboda ya yi haƙuri, ya bi abin abatu umarnin Allah duk da aka mashi, Ya ci jarabawa. Ya ci jarabawa wajen ɗaukan matarsa da ɗansa da ya fara samu a rayuwarsa ta duniya. Aka ce ya tafi can ya kai su wani tsibiri mai duwatsu. Ya je can ya aje su. Shine ita wato ainihin abin nan, ita Hajara da kuma ɗanta Annabi Ismail. Shi sa wai Kiristoci ‘yan nema ko Mustapha Kwata ‘yan nema ce wai musulmi su, wai mu musulmi wato ɗan abin nan bawa muke bi. Saboda wato abin nan ba bawa, ɗan baiwa. Wasu saboda Annabi Ismail shine wato ɗan Annabi Ibrahim, kuma ya same shi ne ta hanyar baiwarsa da aka bashi yi mata sadaka, ita ce Hajara. To suna irin wannan suka. To koma dai me, yadda Allah ya tsara abinsa yake tafiya haka zai tafi. Kuma mun yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nabiyyan min salihin, shi Annabi Ishaqa annabin Allah ne, kuma dan da za a baka sunan shi Ishaq, bayan Ishaqa ma kuma annabin Allah ne. Yana daga cikin min salihin, yana daga cikin kuma mutanen ƙwarai, annabawa din ma gogaggun ne. Wa barakana alaihi, ko haka ne ko? Wa barakna alaihi, kuma muka yi albarka, eh?
وباركنا عليه.
Ya akwai maddi ko? Wa barakana alaihi, Allah ya ce muka yi albarka a gare shi bi takasirin zuriya, aka yawaita mashi zuri'a. Dubi ɗansa Annabi Yaqub, dubi zuri'a zaratan da Allah ya bashi, yaya mazaje har mutum 11. Duka wannan Allah ne ya mashi wannan baiwa. Shine nan wato Allah subhanahu wataala yake ba mu labari, ya ce wa barakna alai, muka yi albarka a gare shi na yawan zuri'a. Wa ala Ishaq, haka nan shi ma Annabi Ishaq ne, shi ma mun yi albarka a gare shi, shi ma wato shi Annabi Ishaq waladahu bi ja'alna aksar al-anbiya min naslihi. Shi Annabi Ishaq mafi yawan annabawan duk da suka zo bayan shi, to ‘ya'yan shi ne na kowane ɓangare. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa min zuriyatihima muhsin wa zalimun li nafsi, li nafsihi mubin ko? Wato daga cikin zuri'arsu suwa, wato Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub, ɗa da uba kenan ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce muhsinun, akwai masu kyautatawa li nafsihi, ga kai, wato akwai mai kyautatawa kansa da da'atin wajen biyayya ga Allah. Wa zalimun li nafsi, akwai kuma mai zaluntar kanshi, ai kafirin ya zamanto kafiri. Saboda in aka ce abu ya yawa, to sai an samu lalatattu a ciki ko? Mubin, kafirci ma kuma a bayyane, ai bayyana zulmihi, wato yana daga cikin sa ko wanda yake bayyana da zaluncin shi a bayyane. Ai faqihun tanbihin ala anna nasabu la ta'sira lahu. Wato wannan ana maganan ba wai tunda akwai, an ce akwai masu za a zalimai, ka a cewa kuma shikenan duka mutanen banza ne. A'a, duk inda mutane suka kasance da sun yi yawa, to za ka samu na ƙwarai a ciki, za ka samu na banza. Sai abu da sauran.
ولقد مننا على موسى وهارون.
A dai haƙura ko. Dama an kusa kare, an kusa kai 10 ma. Ba za a ƙara kun taɓawa ne gaji. Za a ƙara taɓawa gurin gaji.
Ai, zo ka taɓa magani.
Ko ba komai dai.
Ƙara sabo.
Saura minti 8.
Wata nan magani.
Eh. Na ji wata na ɗit, ɗit.
ولقد مننا على موسى وهارون.
Na.
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Na. To, cikon waccan aya da muka tsaya inda aka samu matsalar wuta. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah mai girma da haka ya ce, Wallazina amanu wa taba'atuhum zurriyyatuhum bi iman alhaqana bihim zurriyyatuhum. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce allazina amanu, wa'anda suka yi imani, wa taba'atuhum zurriyyatuhum, kuma zuri'arsu ta biyu su, bil imani, da imani, alhaqana bihim zurriyyatuhum, za mu riskar da su da zuri'arsu, kamar yadda yake cikin suratul Tur ko. Wato summa zakara ta'ala Musa wa Harun faqala, sannan sai Allah ya ambaci Annabi Musa da kuma Annabi Harun, yace walaqad manna ala Musa wa Harun, haƙiƙa mun yi baiwa, ai an amna ala Musa, mun yi ni'ima ga Annabi Musa wa Harun da kuma ɗan uwansa Annabi Harun, ni'imar da muka yi masu bin nubuwati wa gairaha, da annabci da wani annabcin ma, minal manafi, da abubuwan amfani dai, dunawiyan wa diniyan wa dunawiyan, wato abubuwan amfani na duniya da kuma na addini, duka mun yi masu. Wa najaina huma wa qaumuhuma, Allah ya ce mun tseratar da Annabi Musa da Harun wa qaumuhuma, da mutanansu bani Isra'il, daga ina? Min karbil azim, daga bakin ciki mai girma. A ce mutane duk lokacin da aka ce matarsu ta haihu, ta haifi namiji, sai a je a ɗauka a kashe. Ai wannan ba ƙaramin jaraba ba ce. Amma kuma haka
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Ya ruwan eh, ta aiki kiran babu dai. Eh, a ta nawa ne ma mu kai? Ai sauran ma minti 6 dama. Kila da in Allah ya kai mu, shi Ali ya ce za su zo da safe. Eh, wane ne? Waye ba? Akwai wani mai gyaran, masu gyaran sola ɗin anan. Na ji suna faɗin ko Ali ko wane ne. Jiya ma tun yana nan ɗin, ai yau ɗin kai na wani ce jiya. Da ɗazu da ranar yana nan ma ya kira shi. Ya ce zai zo nan zai aiki gobe. Za a samu ruwa aƙalla kamar bokiti 4 da abin nan. Wannan kuma yi mana addu'a.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا